اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka. Na. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwar da maƙiyansa sun yarda cewa shi ɗin nan ba daidai yake da sauran mutane ba, shi ɗin nan mai gaskiya ne, shi ɗin nan amintaccen Allah ne, shi ɗin nan amintaccen mutane ne, amintaccen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi akwai wani bawan Allah da ya zo ya samu Abu Jahil. A duk duniya manzon Allah ya ce fir'aunansa ya fi fir'aunan Annabi Musa musiba. Saboda haka Fir'auna Walidu ne zamani da shi Annabi Musa bai kai kafirci da ja'irci irin na Abu Jahil ba, fir'aunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bawan Allah ya zo ya sami Abu Jahil daga shi sai shi, ya ce masa, so nake in tambaye ka, kaga duk duniya ba kowa, ka duba ka ga akwai wani mutum ko wani halitta? Ya ce babu. Ya ce to so nake ka gaya mun iya gaskiyarka, me za ka faɗa akan Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abin da yake gaya mu nake kiran mu. Sai Abu Jahil ya kalle shi ya ce masa, wallahi rantsuwar Larabawa ke da a lokacin, yake ce masa, na rantse ba ma jayayya, ba ma musu da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Muhammad mai gaskiya ne, amma abin da ya zo da shi ne ba mu yarda da shi ba. So da kaga son zuciyarsa ce ta jawo ya halaka, ba wai dan bai san gaskiya ba.
Allahu akbar.
To wannan mu'jiza ta manzon Allah ta ci gaba da tafiya saboda mu'jizarsa mutawatira ce har ƙarshen duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Shekara 22 da suka wuce a ƙasar Ingila akwai wani kafiri da ake ce masa Michael Piston. Shekarar da aka cewa 2000, shekara ta 2000, sai wannan wani littafi, wannan littafin ya ƙaddamar da shi a wata ƙatuwar katafariyar hotel a Ingila, a London. Ya tara wannan jama'a, sai ya ce yana so ya gabatar da wannan littafin. Wannan littafin da ya gabatar da shi sunansa da Turanci 100 Most Influential Human Beings, wato mutane 100 a duniya wanda suka fi ƙarfin tasirin wato faɗa aji. Abin mamaki, na farko nan ba ɗaya da ya fara rubuta sunansa a cikin wannan mutane mafiya darajar ƙarfin faɗa aji da biyayya akan abin da suka faɗa, sai ya rubuta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wallahi kafiri ne, bai da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya gabatar da wannan littafin, sai kafirai ɗin wasu ke ce masa, kai, ya za ka gabatar da Muhammad bayan ko barka addininsa? Sai suka kama hayaniya, suna surutu, suna ihu. Sai ce, to ku dawo, ina da magana da ku. Sai ce, abin da zan gaya muku shine Muhammad ya fi kowa nagarta da ingancin tasirin faɗa ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shekara 1400 a lokacin da 20 yake cewa, a 22 yake cewa da aiko shi duniya, an aiko shi a cikin wato ƙasar da take mai sahara ce, maka ce, a desert aka aiko shi. Sannan kuma ya ce wannan saƙon a cikin kogon dutse aka aiko shi. Mala'ika zo same shi a cikin kogon dutse ya ba shi wannan saƙon. Shi kuma saboda jarumi ne shi, ya fito ya tsaya a duniya, ya ɗaga hannunsa ya ce: "Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a." Ya ku mutanen duniya, ni jakadan Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda jarumtaka ta Annabi Muhammad yanzu na zan nuna kwatance, wallahi kowa sai ya ce mun ya yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu da zuwan musulunci jihar Kano, ko in ce Kano, akalla ana lissafin sama shekara 1000.
Allahu akbar.
Saboda musulunci ya zauna a zukatan mutane, an haifa, an haifa, an haifa, an mutu a kan musulunci. Daga sanda Allah ya rufe tsarin aiko da musulmai shine da kan Annabi Isa. Sai aka samu shekara 571 babu wani rasulullahi mursali da ya zo duniya ce yana kiran mutane su dinga bautar Allah. Kafirci ya zauna a zuciyar mutane, sun zauna aka roƙa barna ta yawaita. Kawai wannan mutumin ya zo ya ce na ce ku ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk duniya ya gaya masa wannan saƙon. Wannan jarumin ya isa canza mutane ya ƙi Kano ba. Kai yanzu ka isa ka fito cikin birnin Kano kawai ka zo ka ce a daina cewa la ilaha illallah, ga sabon addini ka zo da shi, ta ina ma za ka fara kira?
Babu. Na.
Su ma za ka fara kira sai ka rage.
Babu.
Wuce wanda za ka zo musu ita?
Babu.
Amma su sun yi da wannan shekara 571, sai ga shi ya zo ya ce duk ku daina wannan shirme ne, ku zo ku bi ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kuma da ya fito, ya ce na dawo kan maganar Michael Weston, ya ce da ya fito ya ce a shi manzon Allah ne. Ya ce wanda ya fara imani da shi ba namiji ne wani mace ce ta fara imani da shi, matarsa. Sai bawansa Zaid bin Harisa ta wanda Allah ya ambaci sunansa a Qur'ani. Duk duniya ba sabon manzon Allah ba wanda aka ambaci sunansa a Qur'ani sai Zaid bin Harisa ta. Wannan karama ce Allah ba shi. Shine na biyu a cikin imani da a gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan amininsa sai Sayyidina Aliyu dan uwansa, kaninsa. A aminansa sai da Abubakar Siddiq Akbar. Yace da wannan mutane guda uku fa ya fito ya fara kira. Kuma shekara 23 kawai yana kiran mutane. Wa qur'anan anzalnahu ala muksin taqra'u ala nas.
Allahu akbar.
23 kawai yana kiran mutane. Yace to amma a yau gashi baya nan sama da shekara 1422. Yace yanzu ga mutanen da suke imani da shi sun fi biliyan 2 a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya nan ba, ba a ganin sa, amma shiga addinin sa ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ɗaya kenan. Yace sannan kuma na biyu, ya ce mabiyansa, masoyansa, zamanin da yake da nan yake taka wannan doron duniya, akwai Zaid bin Dihnasa wanda kafirai suka zo suka kwantar da shi a sahara a kan yashi, aka ɗora masa dutse a ƙirjinsa. Daga nan aka zo aka ɗora shi, rana ta gasa shi, yunwa ta dame shi, ga ƙishirwa. Sai Abu Sufyan ya zo ya ce masa, Zaidu, ya ce da kyar ya amsa masa, ya ce yanzu in tambaye ka saboda Allah, yanzu za a ce ka so kana son a ce Muhammadin nan naka shine a wannan matsayin naka na wahala, kai kuma kana gida cikin iyalinka kana cikin kwanciyar hankali, ce za ka zo haka? Wannan magana da